Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. A rayuwa ta duniya, abin da ya kamata ya zama 'yan uwa musulmi mun fahimta, musamman al'ummar mu ta Najeriya, shine mutum yana gaban zaɓi na abu biyu: ko ya zaɓi duniya ko ya zaɓi lahira. Babu wasu gidaje da suke ra'isai manya masu muhimmanci da suka wuce wa'annan. Kuma mai hankali yakan zaɓi abin da yake wanzajje ne, ba abin da yake wato gusasshe ba, ƙararre. Bai ɓuya gare mu ba cewa ita duniya abu ce wadda take ƙararriya, amma kuma lahira abu ce wadda take wanzajjiya. Kaga ashe mai hankali yakan zaɓe ta ne, ba zai zaɓi wato abin da yake ba ita ba, duba da cewa wannan abin, wato duniya da muke ciki yanzu, mai ƙarewa ce. Shi yasa dole sai mun sanya dukka da lura akan me muke ƙarar da rayuwarmu, wani shiri muke mata, kuma me muke shirya ma waccan madawwamiyar rayuwar da ita ce alhaq, saɓanin wannan da take baɗin, wanda dama an yi ma alhaƙu suna da alhaq ne saboda baya gushewa, madawwami. Shi kuma abinda duk aka siffanta shi da batil, an kira batil da batil ne saboda mai gushewa ne. Halin da muke ciki na fuskantar wato tsananin zalunci da fama da talauci da fama da lalacewar harkar ilimi da fama da lalacewar tattalin arziki da fama da lalacewar harkar tsaro, wannan halin dole mu fahimci cewa abin da zai kauda shi wato tsari na adalci. Kuma tsarin nan na adalci akwai shi, ba wai babu shi ba. Abin da ya rage wa al'umma shine sanin wannan tsarin da kuma ɗabbaƙa shi, aiki da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga bayyana mana dalilin hadafi na turo annabawa a doron ƙasa. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Haƙiƙa mun aiko manzanninmu da bayyanat, abubuwan da suke hujjoji bayyanannu isassu, kuma ya ce kuma muka saukar da littafi a tare da su, muka ba su littafi, muka ba su ma'auni, ma'auni na tantance gaskiya da abin da ba gaskiya ba, daidai da abin da ba daidai ba, na auna dukkanin abubuwan da ake fuskanta a rayuwa a gashin ya dace da tsari wanda Allah subhanahu ta'ala ya tanada ko kuma bai dace ba. To annabawa sun zo sun yi aiki, sun isar da saƙo. Manzanni sun zo sun yi aiki, sun isar da saƙo. Me ya rage wa mutane? Liyaquman nasu bil qist. Dan me aka doi wa'ancan, aka ba su littattafan da aka ba su, aka ba su bayyanat, aka ba su wato ma'auni, duk dan mutane su tsaye da adalci. To kaga ashe a wazifar mu a al'ummance, bayan ɗaiɗaiku da yake lazim mu yi iltizami da wasu wajibai da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mana, da nisanta wasu muharramat da ya haramta mana, wato mu zama muna bisa istiƙama a ɗaiɗaiku a ɗa'a ta Allah, a bin addini na Allah, mun fuskantar da fuskar mu ga addini madaidaici. To ba iya ɗaiɗaiku ba mu shagaltu da wannan ba, a'a, a al'ummanci ma, a society, akwai abin da Allah yake so mu tafi a kansa, mu yi bauta a kansa, shine tsai da adalci. Wannan adalcin yana ƙarƙashin tsarin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara wa mutane. To wannan halin da muke fama da shi na zalunci, lazim ne ya zama cewa mun kawo wani tsari Mun koma ma wani tsari wanda shi ne zai hana wato wani ya zalunci. Amma in babu tsarin da zai hana a yi zalunci, ya zama cewa tsarin shi ke ko buɗe ƙofa da ba da dama na a yi zalunci, to ba radda wato za a nemi azzalumai a rasa su, ma dama wannan tsarin ne ke tsaye. Amma duk radda aka kawo da wannan tsarin, aka kawo tsari na adalci, to zai zama cewa ainihin azzalumi ba zai kawo jiki ba. In ma ya kawo jiki, to tsarin zai hukunta shi. Akwai hukuncin da tsari ya tanadan masa, kuma zai fuskanci wannan hukunci ɗin. So ba mafita ba ne a wannan halin da ake ciki wai a je a cakudu da waɗannan miyagun mahukunta ɗin da su ne aka aiki da su, aka jefa al'umma cikin halin da take ciki, suka zama karnukan iyayen gidansu Turawan yamma, suka sai da yankunanmu, suka sai da arzikin ƙasa, wanda abin da yake mulki na am, mulki na kowa da kowa, mallakin kowa, wanda kowa yake da haƙƙi da shi, irin albarkatun ƙasa, wa baya halasta ya zama cewa an saida. Wasu abubuwa ne da ana barin su su zama maɓuɓɓuga ta arziki da al'ummar ƙasa za su amfana saboda kau da talauci. Saboda babu dalilin ya zama an samu talauci, musamman ƙasa irin tamu ta Najeriya, irin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya shimfiɗa a cikinta, fetur ne, ma'adanai ne, zinare, gold, da sauran dukkan nau'o'in abubuwan da ake da su, ga ƙasa ta albarka, ƙasa ta noma, duka babu dalilin a ce wai an waye gari a ce yanzu ana fama da talauci. Amma me yasa dole a yi fama da talauci? Saboda tsarin da ke tafiyar da ƙasa da ya bayar da ba da dama a yi zalunci, kuma azzalumai suke hawa, 'yan jari hujja wanda suke bunƙasa al'amuran kasuwancinsu da raya sha'anin iyalinsu da kawukansu da abokansu, wasu wasu kawai suke ta morar abin. Suna haka ana buƙatar a gano cewa ba cakuɗa da su ba ne mafita, ba cakuɗa da su ba ne mafita, kuma mai son duniya ne ke cakuɗa su, amma mai kwaɗan lahira ba zai kusance su ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum Allah. Kada ku karkata ku kai kanku zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, wuta ta shafe ku. Ku kar ku kusance su, ku bar su ɗai su shiga wutar su su ɗai, ku bar su su shiga wutar su su ɗai, kar ku karkata zuwa gare su. Allah ya riga ya faɗa muna. Wata rana Imamu Ja'faru Sadiq alaihi salam, Al-Mansur Ad-Dawaniqi, ɗaya daga cikin khalifofi na Bani Abbas, ina jin shine khalifa na biyu a jerin khalifofinsu, kuma shine wanda ya fara watsa fitina ta yanka Alawiyawa da Husainiyawa, wato jikokin Ali, Imamu Ali da jikokin Imamu Husaini, yadda shine ya sunnanta wannan. Yake cewa Imamu Sadiq, lima la taghshana kama yaghshana sa'irun nas? Me yasa ba za ka zo ka cakuɗu da mu ba, ka yi cuɗeɗeniya da mu, ka zauna tare da mu, ka rayu da mu, a yi hulɗoɗi kamar yadda sauran mutane ke hulɗa da mu a matsayinmu na mahukunta? Duba da shi azzalimin mahukunci ne yake cewa Imam haka. To me Imam ya bamu? Imam ya bamu samfur, wato ramzi ne yadda za mu mu'amalanta azzaluman mahukunta. Sai Imam yake ce mashi, laisa lana ma nakhafuka min ajlihi, ba mu da wani abu da za mu tsoron ka don shi, ba mu mallaki wani abu a duniya ba, gida ne, menene a duniya ne, tarin ta, ba mu mallaki wannan ba, balle mu tsorace ka akai na kakka zo ka raba mu da wannan abu, ba mu da. Sai ce wala indaka min amril akhirati ma narjuka lah. Sannan kuma kai ɗin nan baka da wani abu na al'amarin lahira, aljanna ko ceto ko wani abu mai kama da wannan da za mu yi kwaɗayin Za mu yi kwaɗayin ku ba mu shi? Babu. Baka da wani abu a lahira da za mu zuwa don mu yi kwaɗayi. To don me za mu raɓaka? Imam ya ce mishi. Sai ce wala an tafi ni'imatin fa nuhanni'uk biha, kuma kai baka cikin wata ni'ima, mu ba mu ganka cikin ni'ima ba, balle mu zo mu maka barka, mu taya ka murna. Wala taraha naqma fa nu'azzika biha, kai kuma baka kallon wannan halin da yake ciki a matsayin wata musiba, wani bala'i, balle mu zo mu ma ta'aziyya kai. Fama nasna'a indak, ya ce to da haka me za mu yi a wurinka, me za mu yi a wurinka? To sai Mansur ya sake tura masa bayan ya samu amsa Imam Sadiq, yake ce masa tashabuna litansahuna, ka abokance mu mana, ka zauna da mu don ka yi mana mi, wato don ka mana nasiha, ka yi muna nasiha. Ka ji wata sabon salo, wato yanzu kai na Allah hake da annabi, kai waye waye, zo ka mana nasiha. Sai Imam ya ce man arada duniya la yansahuk, wanda duk ya so duniya ba zai ma nasiha ba, saboda ya maka nasiha ba za ka ba shi duniya ba, bal ma za ka raba shi da duniya. Ya ce wa man arada al-akhira la yashabuk, wanda kuma ka son lahira ba zai abokance ka ba. Kun fahimta? Don haka ka faɗi kalma ta haƙ ga sultanin ja'ir babban jihadi ne. Ka yi nasiha ba dole sai ka kai kanka cikinsu ba. Daga inda hake yanzu, musamman wannan lokacin da Allah ya hore hanyoyi na isar da saƙo, ka isar da saƙo, kakka zama juzu'in su. Fala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum Allah. A ja daga kawai mutanen nan su wuce su ba mutane wuri, mutane su bi Allah, su bi tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya kaso abi. In ba haka ba za a ba za a ci gaba da wato ainihin fuskantar kaskanci. Dama Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda duk ya kaucewa ambatuna, fa inna lahu ma'ishatan danka, to yana da rayuwa wadda take ta kunci. Wannan halin da muke ciki ne mun kauce ma alqur'ani da yake ambato na Allah, tsari da Allah ya saukar abi, bauta da Allah ba ita ake bi ba, dokokinsa ba su ɗabbakuwa, an kauce ma ambatonsa, ba a son ma a ji ana magana Allah, tsohon system ne da tsohon tsari, al'umma an cusa musu wannan abin. To dama Allah ya ce to wanda duk yayi haka to yana da ma'isha danka mai tsanani. Ta haka mu dawo taitayen mu ya ku al'ummar musulmi, musamman wannan halin da ake ciki, ku gano inda matsalar take, ku gano inda matsalar take. Matsala a tushe ne, a tsarin ne, a su maɓannatan ne. Da haka sai an ɓaɓɓaki tushen, an canza tsarin, an kawo tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala shi yake so. Assalamu alaikum.